Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. To ‘yan uwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tona asirin Alkanawi, Alkanawi Izala asirinsa ya tono. Ta tabbata Alkanawi Izala an tabbatar da cewa maƙaryaci ne, maha'inci ne, maci amana kuma maci amanar ilimi, sannan ya zalunci mabiyansa ta hanyar yadda Alkanawi Izala ya ɗauko tafsirin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana juya shi baibai, yana masa fassarar gatari. Littafin tafsirin Shehu Ibrahim na Fi Riyadit Tafsir, haka Alkanawi Izala ya ɗauko yana yin fassarar gatari don ya ɓata Shehu Ibrahim, wanda an tabbatar da cewa Alkanawi Izala asalin almajirin Asadus Sunna ne, amma saboda tsabagen cin amana ya guji Asadus Sunna, yanzu bai ɗauki Asadus Sunna a komai ba, gani yake Asadus Sunna bai san komai ba. To tunda ya ci amanar malaminsa, to ina ga kuma wanda ba malaminsa ba? Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, inda za a ji Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tabbatar, ya rantse da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da Alkanawi yake karantowa a tafsirin Shehu Ibrahim, wallahi ƙarya yake wa Shehu Ibrahim, ya yi ne don ya ɓata Shehu Ibrahim, amma ba haka abin yake ba gaba ɗaya. Amma insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. A kasance tare da mu yanzu don tabbatar da gaskiya.
Jahilin Malam Musa Asadus Sunna, gudajjen ɗalibi a wurin Malam Musa Asadus Sunna wanda ake kira Alkanawi, wanda ya shahara da yi ma Shehu Ibrahim ƙarya. Wallahi, wallahi al'azim, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da Alkanawi yake faɗa akan Shehu Ibrahim ƙarya yake ma Shehu Ibrahim. Yakan ɗauko littattafan Shehu ne ya karanta upside down, ma'ana ta yi yamma, ta yi gabas, shi kuma ya yi yamma. Abin da zan sanya muku a yanzu da Alkanawi ya ɗauko tafsirin Shehu ke karanta, wallahi Shehu Ibrahim bai faɗa wannan magana ba. Kuma wallahi Shehu Ibrahim ba haka yake nufi da wannan maganan ba. Wallahi jahilci ne da rashin sanin Larabci, da rashin sanin addini, da rashin sanin Ƙur'ani, da rashin sanin ainihin maganganun malamai yasa Alkanawi ya zo yana jahilci, yana ƙarya, yana ma Shehu Ibrahim ƙarya. Wallahi al'azim Alkanawi ƙarya yake ma Shehu Ibrahim. Amma bari in sanya muku bidiyon ku ji abin da yake faɗa, sannan in zo in karanta muku littafin Fi Riyadit Tafsir ku ji ma'ana karatu ya yi gabas, su sun yi yamma. Karatu ya yi gabas amma kuma su sun yi nan, su sun yamma. Saboda haka Alkanawi, ka shirya, zan baka karatu. Ƙaryar da ka je kana ma mutane, insha Allahu rabbi za mu warware musu, mu tabbatar da jahilcinka. Ɗan uwa, ku ji abin da yake faɗa.
Bauta ba, kuma ba Allah aka yi wa bauta ba ta musulmi kenan. Wani Allah aka yi wa bauta, shirka aka yi. Amma ita la ilaha illallah yan ɗariƙa shine haƙiƙanin wahdatul wujud, komai Allah, ba komai, ba kowa sai Allah, an koma asali kenan. Kamar yadda zan nuna ma cikin littattafai. Na fara nuna ma cikin tafsiri na Shehu Ibrahim, gashi fi Riyadit Tafsir. In ka duba gashi, zan kawo ma wajen. Gashi haka zan haska saboda jama'a su gani. Zan haska saboda jama'a su gani, afwan. Zan haska saboda jama'a su gani. Gashi. Wannan fi Riyadit Tafsir ne, gashi. Ka gan shi, kana ganin sa, fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim Inyass, ka gan shi? To in ka duba a cikin Bolin na ɗaya, mujalladi na ɗaya kenan, ka duba cikin shafi na 222. Gashi ya karkasa la ilaha illallah. Kaga ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda al'amma. Yace la ilaha illallah a wajen musulmi gama gari kenan. Inda al'amma, a wajen gama gari. Ga la ilaha illallah abin da take bayarwa a wajen salama abu da bi haƙƙin siwallahi. Babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah na musulmi. Inda al'amma kenan, a wajen gama gari. La ma'budu bi haqqin siwallahi. Sai ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda muridina. Yace ma'anar la ilaha illallah a wajen muridai, la maqsuda bi haqqin siwallahi, babu abin nufi da gaskiya in ba Allah ba. Sai ce li annahum qasadul hadarata, saboda su sun nufaci hallara ne. Yace idza sadaqu, idan suka yi gaskiya, fi annahum la yaqsuduna ghayra al-hadarati, cikin cewa su ba sa nufata komai in ba hallara ba. Yace fahum, su din, la maqsuda indahum illa Allah, babu abin nufi a wajen su in ba Allah ba. To ga cikakku yan ɗariƙa cikakku. Sai ce wa tauhidul wasilina, tauhidin kuma waɗanda suka kai suka yi wusuli kenan, suka yi wusuli. Gashi nan shine mahallin shahid, ka kula da kyau dan uwa ka ji. Wa tauhidul wasilina, tauhidin waɗanda suka yi wusuli, gashi ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anan la ilaha illallah a wajensu, la mawjuda bi haqqin siwallahi, babu samamme da gaskiya in ba Allah ba, ba kowa, kai ba kai, babu ni, ba kowa sai Allah. La mawjuda bi haqqin siwallahi, babu samamme da gaskiya in ba Allah ba. Sai ce hum yaquluna, su din suna cewa ma la babu illallah sai Allah, la illallah, babu sai Allah. Kaga to la ilaha illallah su kenan, la la illallah. Wannan kuma faɗin haka kafirci ne. Tsaya, Shekul Islam Ibn Taimiyya babban malami ya mana bayani, shi yasa da na ɗauko sai na yi
Alhamdulillah ‘yan uwa, kun ji abin da Alkanawi yake ta ƙoƙari shi sai ya ɓata Shehu Ibrahim, sai ya ma Shehu Ibrahim ƙarya a cikin Firiya da Tafsir, wanda karatu ya yi gabas su kuma sun yi yamma. Mutanen da abin mamaki baƙi ma ba su iya karantawa ba. Ta ya za ka ɗauko littattafan sufaye? Ya za ka ɗauko littattafan sufaye ka ce za ka karanta? To ‘yan uwa, wallahi al'azimu ba abin da Shehu Ibrahim yake nufi kenan ba. Kuma yanzu za a ba Alkanawi karatu. Inda ya zo ya karanta ya fassara da son zuciyar shi da ra'ayin shi, za a ga me Shehu Ibrahim yake nufi da waɗannan maganganun. To alhamdulillah ‘yan uwa, ka san su Wahabiyawa akwai su akwai yanke-yanke cikin littattafan mutane. Ba za su karanto farkon karatun ba sai a datsa dan a wautar da hankalin mutane. Wallahi abin da Alkanawi kenan yayi. Bai ɗauko farkon karatun ba sai da tsakiyan karatu. Akwai kuma ragowar karatun a ƙarshe bai karanta ba. Kamar ka zo ka ce ne fawailul lil musallina, ai azaban wailu, wailun wadun fi jahannama, wani fili ne a cikin wutar jahannama. Sai ka ce ya tabbata ga masu sallah. To in ka tsaya nan kaga duk mutumin da ya ji an ce wailul lil musallina, azaba ta tabbata ga masu sallah, to ya za a yi wanda ba musulmi bai zo shiga addinin musulunci ya sallah? Amma sai ka ƙarasa ka ce allazina hum an salatihim sahuna, masu rafkanuwa ga barin sallah. To irin karatun duk wani ba wahabi tun daga kan Balalau, Ra'asul wahabiyya, tun daga kan Balalau Ra'asul wahabiyya. An fahimta ko? Zuwa kan su Kabiru Gombe, zuwa ƙanana ƙananan ƙwarin irin wa'innan, wallahi usulubin su kenan a yanke maganan sufaye tsakiya, a bar farko a bar ƙarshe don a ɓata sufaye. To koma na a kifi na ganin ka mai koma. Duk inda kuka zo kuka yi wannan son zuciyan, kuka yi wannan zaluncin, za mu zo mu bayyana ma duniya zaluncin ku da ƙaryarku da kuma jahilcin ku. Saboda haka ƴan uwa, wallahi Alkanawi ƙarya yake ma Shehu Ibrahim. Babu inda Shehu Ibrahim yake cewa komai Allah ne, ko kuma a'a bishiya ta zama Allah, ko dutse ya zama Allah, sai dai ba sa fahimtar karatun ne. Alkanawi, bismillah, ka zo, mai ɓaro ta zai baka karatu. Ƴan uwa, Shehu Ibrahim na magana ne, yana fassara ne na Ayatul Kursi. Ƙarƙashin maganan fassarar Ayatul Kursi, Shehu Ibrahim na fassara Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun. A ƙarƙashin wannan ne Shehu Ibrahim ya kawo ya rarraba ainihin maratib na tauhidi gida uku. Har Shehu Ibrahim ya zo yi waɗancan maganganun da su jahilai ba sa ganewa. Alkanawi, da kai da ƴan uwanka ƙananan wahabiyo, duk da daman na ji daga bakin malamin ka Kakisu, ina nan zuwa shi ma zan dira akan shi, jahilin da ko nahawu bai iya ba. Na ga wani bidiyo ma kai ne kake ɗan gyara mai nahawu, ko nahawu bai iya ba. Na ji daga bakin Kakisu ya ce duk abin da kuke yi kuna yi ne da yawun dukkanin malaman Izala na Najeriya, su suka turo ku, su suka sa ku. To mu babu wanda ya turo mu, mu kishin mu ga manzon Allah, kishin mu ga Shehu Tijjani, wallahi babu wanda yake sa mu duk aikin da muke, kuma babu mai ɗaukan nauyin mu, kuma babu wanda ya sa mu. Mu muna yi ne dan kishin manzon Allah. Ku ko sa ku aka yi, kun faɗa daga bakin ku, na ji malam Kakisu ya faɗa. Da yawun sunna kuke fitowa, sa ku ake ku fito ku yi duk abin da kuke yi. Kaga duk mutumin da za a sa shi abu yayi, yana nuna cewa ba dan Allah yake yi ba. Mu kwa soyayya ce da kishin Annabi da kishin Shehu Tijjani, babu wanda yake sanya, muna yi ne saboda Allah. To zan zo insha Allah, kai ma zan baje hajar jahilcinka a gaban mutane Kake su, wanda na ji kun fito kun zazzage ni, kun ci mutunci na. Ai shi mutum in hujja ya ƙara mai sai ya koma zagi. Mu ba a koyar da mu zagi ba, abin da aka koyar mu ilimi da hujja. Man qala qawlan fa alaihi bid dalil. Nahnu abna'ud dalil, mu ƴaƴan dalili ne, kuma nahnu atba'ud dalil, mu mabiya dalili ne. An fahimta ko? To ƴan uwa, bari in tabbatar muku da jahilcinsa. Idan ka duba firiyar tafsir cikin Suratul Baqara a shafi na 221 daidai, zaka ga wannan maganar da Alkanawi ya zo ya ma Shehu Ibrahim ƙarya. Kuma ran alƙiyama, wallahi al'azim, Alkanawi, da kai da ire-irenka, wallahi sai Allah ya muku hisabi da ku da Shehu Ibrahim, domin kun cutar da Shehu Ibrahim, kun ma Shehu Ibrahim ƙarya. Kuma gashi duk manafincin ku, duk hikidin ku, duk hassadan ku, Shehu Ibrahim sai ƙara samun karɓuwa yake a hannun al'umma. Wanda ma ba su san shi ba yanzu sun san shi, wanda ba sa san shi ma yanzu sun komo suna san shi. Farin wata sha kallo, jailamun kenan, Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim. To yan uwa, bari karanta muku abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, ba ƙaryar da Alkanawi ya mai ba. Shehu Ibrahim ƙarƙashin fassarar Allahu la ilaha illa huwa ya ce la ma'budu bi haqqin fil wujudi illa hu. Babu ainihin abin bauta a duk duniya sai Allah. Duk duniya ba wanda ake bauta ma sai Allah. Babu yadda za Shehu Ibrahim ya ce ba a bauta ma kowa sai Allah, sannan kuma ya zo ya ce komai Allah ne. To idan komai Allah ne, wani Allah kenan za a bauta ba? Kaga daga farko inda shi Alkanawi ya kamata ya karanta bai karanta ba, maha'incin addini, wanda duk wannan maganan ta warware maganganun Alkanawi. Domin Shehu Ibrahim da ya ce Allahu la ilaha illa hu, ya ce ma'anarta la ma'abuda bi haqqin fil wujudi, wallahi babu wani abin da za a bauta ma a duk duniya illa hu, sai Allah. To kaga wannan maganar ta tabbatar da Alkanawi ƙarya yake, ƙarya yake ma Shehu. Sai ya ce alhayyu, Allah shine adda'imul baqa'u, Allah shine dawwamamme kuma wanzaz, wanda yake wanzajje. Alqayyum, sai ya ce albaligu fil qiyami bi tadbiri khalqihi, wanda ya kai matuƙa a wurin tsayuwa ta hanyar shishshirya halittarsa, in ji Shehu. Yace shine ma'anan alqayyum. Sai ya ce zakara anna Allah tabaraka wa ta'ala la ma'budu bi haqqin siwahu. Yace ya ambata ko kuma zukira an ambata anna Allah tabaraka wa ta'ala Lalle Allah maɗaukakin sarki, la ma'buda bi haqqin, babu abin bautawa da gaskiya siwahu sai shi. Ba wani abin da zaka bauta ma da gaskiya siwahu sai Allah. Duk wani abu da zaka bauta ma da gaskiya, Alkanawi, ka tsaya ka ji karatu a baka karatu. Yadda kake karkatar da fassarar mun sani, Kakisu ya faɗa ce turo ku akai. Ku ne irin mutanen da yashtaruna bi ayatin lahi samanan qalila, wanda suke siyar da ayoyin Allah a ba su kuɗi. Wallahi Allah ya tona muku asiri, kun faɗa da bakin ku. Kun ce wallahi ku turo ku ake, muku ba mai turo mu ba wanda yake samu kishin addini yasa muke fitowa mu kara bayan Allah irin su Shehu Ibrahim, wanda Saudiya ma ta shaida malamai ne, har ma ta yi hurɗa da su a zamanin su. Kaga irin su Shehu Ibrahim in ba su cika malamai na Allah ba, babu yanda za a yi Saudiya ta yi hurɗa da su. Bayan da za su Saudiya ta hurɗa da su. To saboda hakan nan wannan yana tabbatar da cewa Izala wallahi kun ji kunya. Ku rasa irin waɗanda za ku turo sai jahilan nan. Yau dai Allah ya tura muku asiri, ashe turo ku ake, sa ku ake, duk abin da kuke sa ku ake. An fahimta ko? Sai ya ce la ma'budu bi haqqin siwahu, babu wani abin da za a bauta ma a duniya in ba Allah ba. Shine ma'anar siyahu, in ba Allah ba, ma'ana sai Allah. An fahimta ko? Sai ce wa haza tauhidul ammati, wannan tauhidi ne na gama gari. Me ma'anar tauhidul gama gari? Shine maqamul iman, maqamul islam. Alkanawi, in banda kai jahili ne murakkabun, la tadri wa annaka la tadri la tadri, baka sani ba kuma baka san baka sani ba. Alkanawi, ka san dai a islam akwai maqamu guda uku: akwai maqamul islam, akwai maqamul iman, akwai maqamul ihsan. Qalat al a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wannan maƙamai kowanne yana tsaye ne da ƙafarsa. Maƙamul islami maƙami ne na farko wanda yau idan kafiri ya bar addinin musulunci ya shigo musulunci ya zama musulmi, amma ba maƙamin shi ɗaya da wanda yake maƙamul imani ba. Wanda ya zo maƙamul imani ya zo maƙamul imani, musulmi ne kuma mumini ne, amma ba daidai yake da wanda yake maƙamul ihsani ba. To haka tauhidi hawa hawa ce. Akwai tauhidi mataki na farko, shi tauhidi kamar yadda ke na maƙamul islam na kowa da kowa wanda ya shigo addinin musulunci yanzu, bai yi karatu ba, bai san manzon Allah yadda ya kamata, bai karanta hadisai ba. To akwai maƙamin tauhidin su wanda shine daga nan suke fara sanin Allah, daga nan suke fara kaɗaita Allah. To su ake kira da al'amma, gama gari, wanda suke maƙamul islami. Akwai tauhidi na maƙamul islami, akwai tauhidi na maƙamul imani, sannan akwai tauhidi na maƙamul ihsani. Shine abin da ake nufi. An fahimta ko? Akwai tauhidi na maƙamul ihsani. To Shehu Ibrahim yana magana akan tauhidul amma, tauhidi na maƙamul islami, shi da Shehu Ibrahim zai magana akai. Sai ya ce at-tauhidu ala salasi maratibin, tauhidi ya kasu kashi uku. Lahu qishrun, akwai wanda yake da ɓawo, wanda ɓawo ne, tauhidi ɓawo ne. Kaga da yake ba zai iya karanta waɗannan larabcin ba, sai ya tsallake su. Qishrun, akwai tauhidi wanda yake na ɓawo. Walahu lubbun, akwai wanda yake da ƙwaya. An gane ko? Wal lubbu lahu lubbun, sannan ƙwayar akwai wanda yake da lubbun lubbi aidan. An gane ko? Sannan wal lubbu lahu lubbun, akwai wanda yake akwai ƙwaya wanda yake da ƙwaya, akwai kuma lubbun lubbi, ƙwayan ƙwaya. A cikin maƙamin tauhidi akwai wanda zaka gan shi misali gyaɗa ce, ɓawon gyaɗan ya samu, akwai wanda ya wuce ɓawon gyaɗan ya je wajen ƙwaya guda ɗaya, akwai wanda kuma a'a, ƙwaya guda biyun gabaki ɗaya shi zai amfani da su, shi zai ci su. To maƙamul imani, maƙamul islami, maƙamul imani, maƙamul ihsan kenan. Sai ya ce lubbul lubbi huwa zaitun, shine wannan man allazi yakhruju minal lubbi, wanda yake fitowa daga ƙwayan gyaɗa. Kaga akwai ɓawon gyaɗa, sannan akwai gyaɗan, sannan akwai man da ke cikin gyaɗa. To tauhidi na al'amma shine maƙamul islami, tauhidi na alkhassa shine maƙamul imani, tauhidi na alkhasul khassi shine maƙamul ihsani. Shine ake nufi da ɓawon gyaɗa, ƙwayan gyaɗa, sai man da ke cikin gyaɗa. To wanda ya kai maƙamin shan man da ke cikin gyaɗa shine ya kai maƙamin ƙololuwa a abin da ya shafi tauhidi. An fahimta ko?
To shine Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce tauhidul amma, tauhidi na gama gari na farko, maqamul islami, shine la ilaha illallah. Ma'anar la ilaha illallah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shine tauhidi na farko wanda da shi ne Kirista ke zama musulmi. Idan mutum wanda yake Kirista ko kafir ya shigo addinin musulunci, to ya zo tauhidi na farko kenan, kaɗaita Allah na farko, shine makamin farko, shine makamul islami. Idan ya ce la ilaha illallah, to ya tsaya a makamin tauhidi na farko kenan, ya zo makamin tauhidi na farko. An fahimta ko? Saboda a lokacin ya shiga musulunci, kawai bakin shi a lokacin ya furta kalman babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Zai yi ka haɗa da wanda aka haife shi a musulunci, ya shekaru yana hidima a musulunci? Ba zai yiwu ba. To wannan makami ne na gama gari wanda yanzu suka zo addinin musuluncin, ba daɗewa suka yi a cikin addinin musulunci ba. Wannan kenan. Sai tauhidul la ilaha illallah, la ilaha illa ilaha illa, tauhidul amma la ilaha illallah, la ilaha illahu, li'annahum, domin su ga'ibuna anil haqqi ta'ala, su fakakku ne, fakakku ne, daman can ba su san Allah ba. Makamin da ya shigar da su yanzu suka shiga musulunci, sun faku ga Allah, yanzu ka suka zo sun furta Allah a baki ne. Wanda ya shigo addinin musulunci yanzu ya furta Allah a baki ne, daman bai san Allah ba, daman baya tare da Allah. Yanzu ne ya zo makami na farko da ya kaɗaita Allah. An fahimta ko? Yanzu ne ya zo makami na farko da ya kaɗaita menene? Ya kaɗaita Allah. Na biyu sai wa tauhidul kasati, tauhidi kuma na khasa. An wuce makami na farko, an zo makami na biyu, shine la ilaha illa anta. Ya zama kamar mukhadab kenan. La ilaha illa anta, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Kaiwa Allah. Daman afdalul imani an ta'alama anna Allah ma'aka haisu ma kunta. Imani da yafi kowanne imani shine ka gane Allah na tare da kai a kowane irin lokaci. To tauhidi na biyu kenan, shine la ilaha illa anta. Ka wuce makamin farko wanda ka shigo kenan baka gan shi ba, baka san shi ba. To yanzu ka zo makami na biyu, ka kusa kusa da Allah, ga kanan, ga kanan, ka taho har ma ga ka gashi. Yadda in ka zo a cikin sallah zaka gaishe da manzon Allah, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka. Nan ma ka zo ga ka ga annabi, zaka gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan ma ka bar makami na farko, ka zo makami na biyu, har ka kai makamin da zaka kaɗaita Allah ta hanyar cewa la ilaha illa anta, ba abin bautawa da gaskiya sai kai Allah, kaman gashi ga ka. Daman manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana gaya mana cewa al-iman al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. To lokacin da ka zo maqamul ihsani, ka zo maqamin shuhudi kenan. Duk abin da zaka yi, zaka ji a cikin jikinka da zuciyarka Allah yana tare da kai. An fahimta ko? Wa tauhidul kasati la ilaha illa anta, babu an bauta da gaskiya sai kai. Ba wai yana nufin in ka ce la ilaha illa anta zaka kalla wani ka nuna ka ce ai kai ɗin wanan kai ne Allah ba. Za mu zo bayani akan tajalli. Idan Allah ya tajalli a cikin halittarsa, bai nuna cewa wannan halittar ya zama Allah. Jahilci ne irin na wannan ƙananan yaran Wahabiyawa wanda ake ɗaura su akan doron shirme, suke ganin kamar wai in an ce Allah ya yi tajalli a jikin wata halittarsa, sai su rinka juyawa suna fassarawa da cewa wai wannan abin ya zama Allah ko Allah ya zama wannan abin. Ba haka ba ne. Wannan jahilci ke damun ku. Bara za a gaya muku yadda abin yake. Ba haka ba ne. Dan Allah ya yi tajalli a wani abu baya nufin Allah ya zama abu ko abin ya zama Allah. Ba haka ba ne. An fahimta ko? Li'annahum hadiruna ma Allah. To lokacin da ka kawo makamin cewa la ilaha illa anta, ka zo gaban Allah, ka halarto tare da Allah, ka zo inda Allah, ma'ana ka zo kusa da Allah. An fahimta ko? Sai Shehu Ibrahim ce wa haza huwa lubbu, wannan shi ake ce ma ƙwayar ƙwaya, wannan shi ake ce ma ƙwayar. Wa tauhidu khassatil khassati, tauhidin keɓantattun keɓantattu, an yafnu an anfusihim, shine mutane halittun Allah su ƙare ga kawunansu, su daina ganin kawunansu, su daina ganin kawunansu, Daina ganin kai kuma ba yana nuna cewa ka daina ganin kanka ka narke ka zama Allah ba ne. A'a, kamar yadda sahabbai suke narkewa a gaban manzon Allah in yana karantar da su, yadda ya zo a cikin sira, Abu Huraira in ya zo gaban Annabi narkewa yake, baya ganin kansa, har tsuntsu yakan iya hawa kansa ya sauya mai kashi ya tashi a gaban manzon Allah saboda narkewa da ladabi, bai ma san tsuntsun ya hau ba. To haka bayi na Allah, masoya Allah, masu ibadan Allah da gaske, yayin da suka samu kansu a halara ta Ubangiji, narkewa suke su manta kansu, komai zai iya faruwa da su ma ba tare da sun san abin ya faru da su ba. Kamar yadda manzon Allah shi ma in ya je gaban Allah yakan narke ne a gaban Allah har ma ya manta da kansa. Hadisi ya tabbata daga ruwayan Nana Aisha, lokacin da aka je yaƙi aka ji wa manzon Allah ciwo a diddigensa, har wani ƙarfe ya maƙale a jikin ƙafar manzon Allah. Aka rasa wanda zai iya zuwa ya je ya cire ƙarfen, saboda sahabbai suna tausayin manzon Allah. Saboda in an je cire ƙarfen manzon Allah zai ji zafi. Sai aka zo muhawara wajen Nana Aisha, ya za mu cire wa manzon Allah wannan raguwar ƙarfen da ya rage mai a ƙafa da aka ji mai ciwo? Ta ce wallahi in kuna so ku cire bai sani ba, ku bari sai ya shiga sallah. In manzon Allah ya shiga sallah ƙarewa yake a gaban Ubangiji, mantawa yake yi da komai. Za ku iya zuwa ku cire wannan ƙarfen, manzon Allah bai ci zafin cirewar ba. Haka aka yi. To shine ma'anan tauhidu khasatil khassa, tauhidi na keɓantattun keɓantattu. In sun zo gaban Allah ɓacewa suke, ƙarewa suke a cikin Allah. Fa yasma'u tauhida minal muwahhidi, sai su ji tauhidi daga wurin minal muwahhidi, daga wurin wanda ake kaɗaitawa. An fahimta ko? Sai shine la ilaha illa ana. Za a zo maƙamin la ilaha illa ana, babu wani abin bauta da gaskiya sai ni. Lokacin da bawa ya ce la ilaha illa ana, ba shi da ba abin bautawa da gaskiya sai shi, ba wai yana nufin shi ne abin bautan ba. Wannan lisanul hali ne da Allah ya yi magana a halcen ɗaya daga cikin bayinsa, annabawansa, amma ba yana nuna dan wannan annabin ya yi magana da lisanul Allah ya yi magana da lisanul hali, annabin ya yi magana da lisanul hali na Allah, ya zamanta cewa wannan annabin ya zama Allah ba. A'a, la ilaha illa ana maganan Allah ce. Kama naɗaka ala lisani shajarati, kamar yadda Allah ya yi magana, ya yi tajalli a bisa halcen bishiya. Domin Annabi Musa ya je wadul muqaddas duwa, yana zuwa jikin wata bishiya. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Innaka bil wadil muqaddas duwa fakala'ana alayka innaka bil wadil muqaddas duwa wa naktartuka fastami lima yuha. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi Madiyan wurin Annabi Shu'aibu, lokacin da ya guje ma Fir'auna bayan ya kashe wani Baƙibɗe, wa kazahu Musa faqada alaihi. Lokacin da zai dawo, Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya ba shi aure da wasu dabbobi da wata sanda. Akan hanya sai cikin matar Annabi Musa ya kai wata 9, tana da buƙatan ruwan sama ya zo ya jiƙa ta, kuma naƙuda ya zo. Sai Annabi Musa ta ce wa Annabi Musa tana buƙatan wuta domin tana jin sanyi. To lokacin da Annabi Musa ya hasko, inni anastu nara, ya ce mata ga wuta can na hango, barin je in ɗebo miki a gefen wata bishiya. To Annabi Musa na zuwa daidai wurin, kawai sai ya ji ta jikin bishiyan ana cewa innaka bil wadil muqaddas duwa, ya kai Musa, ka zo wani fili mai tsarki wanda ake kiran shi duwa. Wa naktartuka fastami lima yuha, ni na zaɓe ka, kaji abin da zan maka wahayi. Innani alallahu la ilaha illa ana, ni ne Allah, babu wani sai ni. Sai Allah yayi magana, amma maganar tana fitowa ta cikin bishiya. To Allah yayi tajalli a jikin bishiya, amma bishiyar ba wai ta zama Allah ba ce. Bishiyar ba ta zama Allah ba, amma Allah ya yi magana. Shi Musa ta jikin bishiyar yake jin magana, amma ba bishiyar ba ce Allah. Kuma Allah na da iko ya tajalli a dukkanin halittunsa. Allah na da iko ya tajalli a dukkanin me? A dukkanin halittunsa. Allah na da iko ya tajalli a cikin dukkanin halittunsa. Idan Allah ya tajalli a cikin wata daga cikin halittansa, Ba yana nufin wannan halittan kuma ya zama Allah ba ne. Ala lisani shajara fi haƙƙin Musa. Allah ya yi magana a bisa halcin bishiya a cikin haƙƙin Annabi Musa. Musa a ta shajaratan, lokacin da ya je wajen wata bishiya, faƙala inni ana Allahu, sai ce ni ne Allah, amma bishiyar ce ta yi magana, amma ba ana nufin wannan bishiyar ta zama Allah ba ce. To Alkanawi, abin da nake so in sanar da kai kuma in gaya maka shine Allah ya tajalli a cikin halittarsa. Har malaminka Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana tajalli a jikin halitta. Da farko gashi nan kamar yadda na sa a screen kuna kallo, wannan maganan Ibn Taymiyyah ne. An gane ko? Maganan Ibn Taymiyyah ne, gashi nan yanzu zan karanta muku za ku ji. Kamun shi akwai Imam Shaukani a ƙarƙashin fassaran falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa karra Musa sahiqa. Ƙarƙashin fassaran wannan aya, Alkanawi, ka je ka duba tafsirin Shaukani, in ba haka ya fassara ba ka dawo ka ce mai ɓaro ta yayi ƙarya. Akwai malaman da in ku ba ku yadda Allah na tajalli a jikin halittunsa ba, akwai malaman da sun yadda Allah zai iya tajalli a cikin malaman, a cikin halittunsa, a cikin har da Ibn Taymiyyah. Ga Imam Shaukani ƙarƙashin fassaran wannan ayan falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ya ce ai falamma zahara rabbuhu lil jabali, yayin da Allah ya bayyana a jikin dutse. Ashe Allah zai iya bayyana a jikin wata halittansa. Bayyanan Allah a jikin halittan ko bai nuna cewa wannan halittan ta zama Allah fa. Shine abin da ku ba kwa ganewa. Idan kun ga irin karatun da ya saba wa littafin ra'ayoyin malamanku, sai ku zo ku canza mai ma'ana, ku canza mai fassara. Abin da Imam Shaukani ya faɗa kenan, falan ma tajalla rabbuhu lil jabali, ya ce falan ma zahara rabbuhu lil jabali, yayin da Allah ya bayyana a dutse. Allah ya bayyana, zahara fa, ya bayyana. An fahimta ko? Wannan shine abin da Imam Shaukani ya fassara. To gashi nan a jikin wannan karatu na sanya maka. Tajalla lahu ja'alahu dakkan. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shehu Musulunci ya faɗa, Ibn Taymiyyah, fi kitabihi Bayan Talbisul Jahmiyya, a cikin littafin sa Talbisul Jahmiyya. Gashi nan in ka duba zaka gani, mujalladi na 8, shafi na 132, ya ce dallal Qur'anu. Wannan maganar Ibn Taymiyyah ce, Alkanawi, ga ta ina karanta maka. Dallal Qur'anu, Qur'ani yayi nuni, ma'a ma warada bihi alhadisu, duk da abin da hadisi ya gangaro da shi, fi tafsiri hadhihi al-ayati, a cikin tafsirin wannan aya, annat tajalli, lalle shi abin da ake ce ma tajalli, huwa zuhuruhu, shine bayyanar Allah. A ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, shine bayyanar Allah. Wa annahu ma'a zalika, wa annahu, lalle shi, ma'a zalika, tare da haka, la yadiqul mutajalla lahu ru'yatuhu li ajzihi, wanda aka yi ma tajallin ba shi da iko ya ga wanda ya tajallin. Waye tajallin? Shine Allah. Wa aka ma tajallin? Shine Annabi Musa. To shi Annabi Musa wanda aka ma tajallin, an gane ko? Ko kuma la yadiqul mutajalli lahu, wanda Allah ya bayyana akan dutse a gare shi, ru'yatuhu, ya ga Allah, li ajzihi, saboda ainihin gajiyawarsa. Ma'ana Annabi Musa, Allah ya bayyana akan dutse, amma idanun Annabi Musa ya kasa gani. Wannan maganar Ibn Taymiyyah ce. To saboda haka ya Alkanawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tajalli a cikin halittarsa bai nuna cewa wannan halittar ta zama Allah. Abin da Shehu Ibrahim ke nufi kenan. Amma in kuka zo sai ku murɗa karatu, ku juya karatu, ku bai shi, ku maishe shi in ba abin da yake nufi ba. To ƴan uwa, karatun namu zai zama kashi biyu ne, kasancewar kamar yadda kuka sani ga al'ada ta bana yin karatu ya wuce minti 30. Mun kusan zuwa gaɓar da Alkanawi ya karanta, duk da ba mu karanto ta ba yanzu, mun faro muku karatun daga farko ne don ku fahimci karatun. Amma insha Allahu rabbi zuwa gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya har mu zo inda Alkanawi ya sharara ma Shehu Ibrahim ƙarya. Ku ji ƙaryar, ko mu tabbatar muku da ƙaryan, ko mu waye muku da kai akan abubuwan da suke faɗa na ƙarya. Saboda haka ƴan uwa, nan za mu dakata.
Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
An saurari ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya inda ya fito tonawa Alkanawi Izala asiri, ya tabbatarwa da duniya cewa lallai wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abubuwan da Alkanawi yake karantowa yake cewa a tafsirin Shehu Ibrahim ya karanto, ga abin da Shehu Ibrahim yake nufi don ya ɓata shi, to fa Alkanawi ƙarya yake, maci amana ne, mazalima, maha'inci, kuma ya ci amanar masu sauraronsa da waɗanda suka ɗauke shi a matsayin in ya faɗi magana gaskiya ya faɗa sun ɗauka. Inda an tabbatar da cewa Alkanawi Izala ainihin malaminsa Asadus Sunna ya ha'ince shi, ya ci amanarsa. Asadus Sunna asali malamin Alkanawi ne. Alkanawi da kansa ya tabbatar da cewa Asadus Sunna malaminsa ne. To amma ma daga baya ya zo ya ci amanarsa, ya guje shi, ya yi masa wasu abubuwa da sauransu. To magana ta gaskiya, mutumin da malaminsa ma ya ci amanarsa, to ina zai mutunta malamin wani da sauransu. Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.